Majalisar Dattawan Najeriya ta fara nazari kan gyaran dokar zaɓe ta ƙasa. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano ya shawarci mataimakin gwamnan jihar Kano da ya yi murabus daga muƙaminsa sakamakon rashin bin Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC.
Da Allah ya sa shugabanni wanda suke da madafun iko irin zuciya ce da su irin ta mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi, da an yi dariya a jihar Jigawa.
Yau matasa a airport, in ban da dalilin wannan ban Allah Sabo Eka, da wani labarin ake ba wannan ba.
Muna nan a jam'iyyar PDP ta jihar Jigawan Najeriya a ƙaramar hukumar Gwaram.
Duka ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Majalisar Dattawan Najeriya ta fara nazari kan gyaran ƙudurin gyaran dokar zaɓe ta shekara ta 2022, inda ta mayar da hankali kan wasu sassa da ake ganin suna buƙatar ƙarin gyara domin inganta zaɓen na ƙasa. 'Yan majalisar sun yi hakan ne ta hanyar fara nazarin wasu takardu da gyare-gyaren da shugabancin kwamitin majalisar dattawan kan harkokin zaɓe na Sanata Simon Lalong ya gabatar kafin ci gaba da muhawara a bainar jama'a. Ƙudurin ya ƙunshi batutuwa kamar haka: yin rijistar jam'iyyar siyasa fiye da ɗaya, daƙile sauya sheƙa bayan zaɓen fidda gwani, da kuma tanade-tanaden hukunci ga masu karya dokar. A zaman majalisar, 'yan majalisar sun amince da buƙatar janye wasu sassa na ƙudurin da aka riga da aka amince da su a watan Disambar shekara ta 2025 domin sake duba su. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Ibrahim Waiya ya shawarci mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da ya yi murabus daga muƙaminsa sakamakon rashin bin Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ranar Alhamis a jihar Kano, inda ya ce tafiyar da mulki na buƙatar cikakken amincewa da fahimtar juna tsakanin shugabanni. Ya bayyana cewa ci gaba da halartar taron majalisar zartarwa daga wanda baya tare da gwamna a siyasance na iya zama barazana ga sirrin gwamnati. Wanda da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Farawa da kalaman yabo daga mai baiwa gwamnan jihar Jigawa shawara akan harkokin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, SA Adamu Mai Dabino Babaldu, da ke ba gwamnan sakamakon ayyukan alkhairin da ya ce yana gudanarwa.
Na shigo ne don ƙara yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa Dr. Malam Umar Namadi Ɗanmodi.
Dangane da me?
Irin abubuwan da yake shimfiɗa al'ummar jihar Jigawa da kuma ƙasa ta jihar Jigawa, musamman irin appointment ɗin da yake na buɗe da siyasarsa da yake yi. Wannan ya nuna cewa duk tun da aka kafa jihar Jigawa ba a taɓa samun gwamna, na yi imani da Allah, gwamna haziki mai son Jigawa da al'ummar ta ba irin Malam Umar Namadi.
To amma ba ka ga irin waɗannan mukamai da yake naɗa, akwai waɗanda ana ganin ma kamar gwara ma ba a ba su ba tunda ba sa taimakawa wajen tafiyar gwamnatin Malam Umar Namadin?
Ai duk wanda kaga malam ya bashi mukami sai da ya tabbatar da cewa na mutumin mutum ne wanda zai taimaki al'umma. Yanzu ka buga misali, ba wai yaban kai ba, wai alfahari ba. Idan ka duba ni wanda ya bani wannan mukami ne akan ɓangaren ƙananan 'yan kasuwa, iya ƙoƙari ina yi domin a taimaki ƙananan 'yan kasuwa. Kullun shige da fice nake yi domin a taimaka ƙananan 'yan kasuwa, musamman mutanen karkara da ƙauyuka, ko ba haka ba ne? Kuma ko da ɓangare na ni yanzu, wallahi ina mai tabbatar maka Malam Basiru, a yanzu haka mutanen da nake taimaka, ba wai alfahari ba, Allah dai shine saida, waɗanda nake taimaka Allah ne san adadin su. Kuma kaga duk a dalilin wannan appointment da mai girma gwamna ya mun ne. Ka gani dai dan kasuwa ne, tunda kaga international business nake, ina zuwa Niger in yi odar kaya dibino, in yi odar aya, in kawo ta nan, in yi posting ɗinta, wani in kai shi Adamawa, wani in tura shi Jos, wani in tura ina ne, amma duk da haka bai hana ni in taimaka al'umma ba. To ni dai sakona ga al'ummar jihar Jigawa, sakona shine mu ci gaba da yi wannan bawan Allah addu'a, Dr. Malam Umar na Madan Modi, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya ƙara taimakonsa, Allah ya ƙara yi masa jagoranci.
Adamu Mai Dabino Babaldu kenan.
Yayin da mabiya jam'iyyar APC ke yaba wa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi. Kalaman Dr. Saminu Kore, sarki yaƙin talakawa daga jam'iyyar APC, shi kuwa wani wanka ya da kamar jirwaye ga jagororin jam'iyyar ta APC a jihar Jigawa.
Na zo in ba su shawara wace in ta sun ɗauka na san su za ta yi wa kyau, ta fi musu kyau ma a kanmu, ba don komai ba, saboda zuciyar Malam Umar Namadi ɗan Moɗi, zuciyarsa da Allah ya sa shugabanni wanda suke da madafun iko irin zuciya ce da su irin ta mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar na Dan Modi, da an yi dariya a jihar Jigawa. Amma yawancin su ƙarya ta fi yawa da yaudara, ba taimakon malam suke ba.
Saboda me?
Ba don komai ba, yau yadda zuciyar malam take a tsarkake, ya tsarkake masa zuciyarsa, bai gaba, bai fishi, bai yaudara. Wallahi tallahi da shugabanni jagorori ake samu 'yan siyasa irin malam, irin masu taimakon malam tsakaninsu da Allah, wallahi malam za mu ce ya koma gida hankalinsa kwance, ya je ya yi bacci da munshari, bai da matsala. Malam mu kaɗai mun isa mu yi wa Malam Umar na Maɗamo kamfai a jihar Jigawa.
To amma yanzu Kore, ina matsalar take?
Eh to, matsala wannan ita ce ai shawarar da nake baya shugabanni masu madafun iko. Yanzu idan ka zo ka duba, a ce a jihar Jigawa mutane ba su ƙwaya huɗu ba a jam'iyyar APC wanda suke taimakon malam tsakaninsu da Allah, irin su Salisu Bamboy, irin su mai girma jirgi baban mota Isa Gera, irin su Dr. Musa Ado Majafam da Kadimul Umma garkuwar dan Modi, irin amma duk saura an zo an ɗau manyan mukamai an ba su, malam sun ja gum sun yi buruz, wasu ma a jihar ba za su zauna ba sai sun ga gwamna iya jihar suke zama a jihar Jigawa. Ya ba za a taimaki jam'iyyar APC ba? Ya ba za a taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC ba? Ya suke so mai girma gwamnan jihar Jigawa? Gwamnan Jigawa ya gama musu komai, ya ɗau amana, ya danka wa 'yan siyasa, dan dai yawancin su wasu ba 'yan siyasa ba ne, yasa muke samun matsaloli daga wasu ɓangarorin a siyasar jam'iyyar APC mu ta jihar Jigawa. Saboda haka ni shawarar da nake ba su, su fito su tsaya su taimaki malam tsakani ga Allah.
Sai dai wannan kalami na Dr. Saminu Koren na zuwa ne lokacin da gwamnan matasa Bashir Ibrahim Bango, mai baiwa gwamnan jihar Jigawa shawara akan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ke ci gaba da ziyartar unguwanni da garuruwa domin motsa jam'iyyar APC da kuma nema mata ɗumbin magoya baya. Kamar yadda a cikin makon nan ya ziyarci wasu garuruwa domin motsa jam'iyyar tasu ta APC. Bari mu fara da garin Burum.
Mutanen garin Burum, babu abin da ce muku sai dai godiya. Ba dan komai ba, irin yadda na ziyarci wannan gari naku mai dimbin tarin albarka, kuma a wannan masallaci da muka gyara mai dimbin tarin albarka, da kuma irin yadda kun fito maza da mata, yara da manya, don nuna goyon baya tare da haɗin kan jam'iyyar APC ta Malam Umar na Dan Modi FCA tare da mai gidanmu Honorable Injiniya Magadawa Aliyu. Ni na san APC ba za a yi faduwar banza doki ba. Jam'iyya ce mai mutunci da kima tun ta samu jagorori na amana da mai girma gwamnan jihar Jigawa da Honorable Injiya Magadawa Aliyu. Idan ka ɗauke wannan bayan Allah waɗanda suke son mutane da gaske, to mu sai dai mu ce in dai ba wa'annan bayan Allah ba, sai dai ka ce mana gashi mu yi mu zo mu. Kuma babu wani abu da muka sa gaba illa irin ciri-ciri da ku al'umma, musamman mu irin ku 'ya'yan talakawa, kanmu ya waye. Babu wani mutum da zai zo mana da wani abin da zo ba daidai ba mu rabu da shi kowaye. Muna tare da gwamnatin jihar Jigawa ta Malam Umar da Dan Modi, muna tare da ku, kuma in Allah da za a ci gaba da abubuwan alkhairi 100% domin ɗorewar mulkin wannan jam'iyya ta mata APC ta Malam Umar Wani Injiya Magadawa Aliyu. A faɗo zaɓen sa kaddara ne, kuma Allah ya nuna mana mun gani, mun gane irin asarar da muka yi, ko muna fata Allah ya mana da shi 2027, Allah ya mai 2027. Da wannan nake gaya wa matasa na wannan gari mai ɗanbin tarin albarka a matsayar gwamnan su, gwamnan matasa, wadda in Allah da 'yan kwanaki kaɗan za mu zauna da ku mu tattauna a yi tsare-tsaren da ya dace a yi domin ɗorar da matasa kan turba ta alkhairi ba ta sharri ba, don ba za mu yadda da abin da zai zama to ba daidai ba.
Bayan kammala jawabin Alhaji Bashir Ibrahim Bango mai lakabin gwamnan matasa, al'ummar garin da suka yi tururuwa domin tarbarsa da kuma yaba masa sakamakon wasu ayyukan alkhairin da suka ce yana gudanarwa. Yahaya Burin Warji ya da kalaman godiya a madadin al'ummar da suka yi cincirindo.
A wannan ziyara da gwamnan matasa Mango ya kawo ainihin gari mai albarka Burin Warji, alhamdulillah, mun gode wa Allah. A sakamakon jagoranmu Honorable Dawa Aliyu, wanda muke tafiya dan shi sakamakon adalci irin nasa. So da haka jama'ar Burin Warji, Jama'a ce wacce take da ilimi na zamani, muna da 'yan boko a ƙasa. Muna kira gwamnati ta duba wannan gari namu da idan rahama. Gwamnatin ɗan moɗi, gwamnati mai albarka. Ubangiji Allah sa ka maimaita shekara 4 nan gaba, ka yi ta lafiya, ka gama lafiya. Muna maka fatan alheri.
Bayan fitowar gwamnan matasan daga garin Burum, daga nan ne kuma ya zarce garin Kiyaku, inda ya ziyarci masu sana'ar sayar da kaji domin su ma a motsa jam'iyyar ta APC da kuma ƙara ƙulla alaƙa. Har ma muka jiyo Aliyu Ali Kiyako, mai sana'ar sai da kaji, na magantuwa lokacin da gwamnan matasan ya ziyarce su.
Shugaba ne na 'yan kaji na wannan gari na Ciyako da muka haɗu muke sai da kaji a nan, kuma muna godiya da wannan ziyara da gwamnan matasa Bashir Mambo ya kawo mana rumfar mu ta 'yan kaji, kuma muna masa godiya, muna miƙa godiyar mu ga mai girma gwamna, kuma muke roƙon alfarma a zo a yi mana rumfa ta kaji a nan, sakamakon ko ina suna da rumfa, mu gaskiya ba mu da rumfa. Idan ruwa ya zo damuna, wurin mu sai dai mu ɗebe, muna gudu, muna wasu ma muna jikewa gaba ɗaya da mutane. Kuma muna addu'ar Allah ya tabbatar, Allah ya maimaita mana, ya sake maimaita mana da nisan kwana.
Ali Kiyako kenan, mai sana'ar sai da kaji a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, yayin ziyarar Bashir Ibrahim Bango mai lakabin gwamnan matasa. Daga dai ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, Haruna Lawan ɗan Zaki tsallakawa ne ke mamaki yadda al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu suka ƙi yankar katin zaɓe sai da aka biyo musu ta bayan gida.
Dalilin mu na magana a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, magana muke yi muke farkar da mutane abun nan da ake a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba a kan daidai. Dalili shine cewa 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba sa yankar katin jam'iyyar APC, amma an ɗauko wani salo guri-guri a kwato, an samu faɗuwa ta zo daidai da zama. Gwamnatin tarayya wani rubuce-rubuce da aka yi baya na tallafin 70,000 70,000 shine yanzu shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu aka zo ana bi akwatina, ana zuwa ana cewa wai a kawo katin zaɓe da NIN ɗin namba za a taimake ku. To wannan tallafi da kuke ji na gwamnatin tarayya ne, ita ta ce za ta yi, shine aka fake da shi saboda ƙaramar hukumar Birnin Kudu sun yankar katin jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, kai ne ka ce a kawo list ɗin kowace local government katin jam'iyya. To ƙaramar hukumar Birnin Kudu babu. Yanzu ya suka fake da wancan tallafin ake rubuce-rubuce za a kawo. An ɗauko ɗan APC, an ɗauki ɗan PDP, an ɗauki ɗan can, an je akwatina. Mu mun je akwatin da aka je ake wannan cogen da mata, ga list ɗin a hannunmu, babu wani abu, coge ne kayau. Kuma wallahi kifi na ganin ka mai koma. Duk abin da za a yi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, in za a cuci mutane, za mu gaya muku gaskiya. Masu ɗaukar sunan nan bai kamata ba kuke yaudarar mutane akan abin da kuka san ba shi kenan ba. Ku gaya mutane gaskiya. In mutum zai yi jam'iyyar ku ya yi, idan ba zai yi ba ku gaya mishi gaskiya. Tallafin na gwamnatin tarayya ne, ba na ƙaramar hukuma ba ne ba.
Haruna Lawan ɗan Zaki tsallakawa kenan. Da yake ra'ayin riga, kawo wakilin ƙasa daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu shi ko yaba al'ummar yake sakamakon yankar katin zaɓe.
Muna yaba wa jama'a musamman na ƙaramar hukumar Birnin Kudu da jihar Jigawa baki ɗaya bisa yacce suke ta cincirindan karɓar katin zaɓe da na jam'iyya. Wannan shi yake tabbatar mana da nasarar mai girma gwamna 2027 insha Allahu, da ciyaman Bulda da dukkanin masu madafun iko a jam'iyyar APC mu mai nasara insha Allahu.
Kati kace fa ana karɓa ba ra'ayin jam'iyya ba.
To ai Malam Nura, wannan bunƙasa shi yake ƙara nuna bunƙasar jam'iyyar APC, domin wannan kati da ake karɓa shi yake ƙara nuna mubaya'a da jama'a. Sannan muna kira ga mata lalle su ƙara jurewa, su ƙara dagewa, su karɓi katin wannan jam'iyya yadda suke ta layi muna gani. Wannan bawan Allah da yake magana akan cewar su daina karɓar katin jam'iyya saboda wani tallafi. To tunda mai girma ciyaman Bulda ya hau kujerar ciyaman yake raba tallafi, hakanan mai girma gwamna haka yake raba tallafi, empowerment. Insha Allahu za a ci gaba da wannan empowerment 100%.
Akwai dai tallafin da za a
In Allah ya yarda, shi wannan mai magana ba shi da masaniya akan shugabanci kwata-kwata, bai san komai ba tsarin shugabanci. Saboda haka ku jure ku yi katin jam'iyyar ku, kada ku bari ya yi amfani da rahin saninsa ya cutar da ku, ku rasa wannan rabo da ake ƙoƙarin rabawa. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in yaba mai girma gwamna bisa yanda ya buɗe kunnuwansa yake sauraron koke-koken jama'a. Kwanakin baya mun yi kuka 'yan acaɓa akan a taimake mu, mun ga gwamna ya sayo mashina, muna kyautata zaton insha Allahu wannan mashina 'yan acaɓa za a rabawa. Kuma mai girma gwamna, ka tsaya tsayin daka a ɓangaren rabon nan, a kira ciyaman ɗin 'yan acaɓa. Wannan mutum yana mana ƙoƙari sosai da sosai ɓangaren matsalolinmu, a ba shi dama, shi ya san mu, shi ne wanda ya kamata ya jagorance wajen raba mana.
Kawu wakilin ƙasa kenan. Wanda da haka za mu dawo ƙaramar hukumar Dutse yayin ziyarar Ambasada Halima Suleiman Zakar, wacce za a iya cewa tana neman barin baya da ƙura idan kuka saurari kalaman SA Kawu Burtilan.
Muna miƙa saƙon bangajiya ga Dr. Halima, wanda a yau ɗin nan ta kawo ziyara ta ta'aziyar rasuwa da aka yi mai girma Kadi Gantsa, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Bayan nan baiwar Allah nan ta wuce gidan SSG, ta je ta kai gaisuwa ta ban girma ga wannan shugaba. Kana daga bisani ta wuce gidan Baba Galadima, ta je aka kai gaisuwa ta ban girma tare da rakiyan al'umma, dimbin al'umma da suka raka ta a wannan karamar hukuma ta Dutse. To Hajiya Dr. Halima, akan abin da kike musamman a wannan senatorial ɗin, muna masu tabbatar miki Jigawa Santarar da yardar Allah wannan kujera ba ma rabawa biyu. In dai kin tafi da halayya ki irin yadda kike gabatarwa a halin yanzu, muna da tabbacin wannan kujera za ta zo gare ki. Ina ba da shawara ga Dr. Halima, ya kamata a ce wakilan da ke da su ki samu wakilan 'yan siyasa, domin ba yiwuwa a ce a matsayin ki na babba sai kin zo gari kin sako a gari sannan zaki ce zaki tara al'umma ki sallame su da kanki. Ya kamata ki samu wakilai, akwai wakilai 'yan siyasa da ke tare da su. Yau idan ka ɗauki irin su Alhaji Sabo Eka, kowa san Sabo Eka jajirtaccen mutum ne, ɗan siyasa ne wanda ya san ya kamata, wanda yake da riƙon amana. Saboda riƙon amanarsa ba har yanzu wannan kujerar ta shugaban hukumar ƙwallon kafa ta jihar Jigawa mai girma gwamna ya bar mai ita. To ya kamata mai girma Dr. Halima ki dubi wannan karamcin da mai girma gwamna yayi wa wannan bawan Allah Alhaji Sabo Eka, ki ɗauki jagorancin wannan tafiya ki bashi, domin mun tabbatar yau matasa a airport in banda dalilin wannan bawan Allah Sabo Eka da wani labarin ake ba wannan ba, domin al'umma sun ji haushin yadda suka fito suka tun safe suke wannan abu, amma a ƙarshe aka ce wasu daga cikin ban samu salama ba, kuma mun san ba laifin ki ba ne, laifin wakilai ne da kika ɗauka ki basu, domin shi wakilci na ɗan siyasa ne. Ba yanda za a yi mutum ba siyasa ake ba ka ɗauko shi ka bashi wakilci kuma ya iya tafiyar da siyasa. Da wannan nake ba jajirtaccen ɗan majalisa Honorable Tasiu Isa Soja, wanda da yardar Allah Honorable Tasiu Soja ka gyara zaman ka, wannan kujera ta Dutse da Kyawa, wannan haƙuri da kake da shi ka tsaya ka ci gaba da wannan haƙuri. Wannan kujera da yardar Allah ko bi ba ma raba kujerar Dutse da Kyawa, jiran ka take ba kai kake jiranta ba.
SA Kawu Burtilan kenan. Daga dai karamar hukumar Dutse, wani masoyin gwamna Malam Umar Namadi ne ke shawartar gwamna Malam Umar Namadi duk lokacin da ya fito ran gadin duba ayyuka a nan karamar hukumar Dutse ya kamata ake ɗaga totur, domin al'umma suna so su yi tozali da masoyinsu, kamar yadda wani masoyin gwamnan Musa Rabi unguwar Madobi ke bayyanawa.
Ina yaba wa mai girma gwamna a kan dukkan ayyukan da yake yi na alkhairi, kuma ina roƙon mai girma gwamna, in dai har ba ya zama doka ba ne na ƙasa, dole idan zai fito daga gidansa zuwa wani waje ko kuma zai shigo gari, mu 'yan cikin garin Dutse da muke kasuwa a bakin titi muna so mu dinga ɗaga mishi hannu kuma muna masa addu'a ta fatan alkhairi. Saboda haka roƙon da nake ga mai girma gwamna, idan an shigo cikin gari a dinga ɗan sassauta gudu da ake yi, domin muna so mu dinga ɗaga masa hannu kuma muna masa addu'a ta fatan alkhairi a gare shi.
Ko suwa kenan?
Mu kawai mutanen gari wanda sansa ne ya sa muke son mu dinga kallonsa in ya zo wucewa kuma mu ɗaga masa hannu mu masa addu'a ta alkhairi.
Saboda me?
Saboda ayyukan da yake yi na alkhairi da kuma san al'ummar mutanen Jigawa yake, musamman ma Dutse gabaki ɗaya.
Musa Rabiu da Madobi kenan. Yayin da mabiya jam'iyyar APC ke cewa al'ummar jihar Jigawa sun yarda da jam'iyyar tasu, shi kuwa dattijo Alhaji Kyauta Gwaram ca yake cewa su kuwa suna nan zama daram ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP sakamakon ayyukan alkhairin da ya ce sun sharɓa lokacin tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido.
Muna nan a jam'iyyar PDP ta jihar Jigawan Najeriya a ƙaramar hukumar Gwaram, kuma ina mazaɓar Gwaram Helkwata, wanda ina da akwati aƙalla 42. Akwatin nan na 42 kowanne na san sama da mutum 100, mutum 100 sun sani. Kuma jam'iyyar PDP nan muna nan a ƙarƙashin Dr. Sule Lamido CON da kuma ɗan takarar gwamnan mu Mustapha Sule Santuraki, kuma a jagorancin shugabancin jam'iyya Babandi Ibrahim Gumel. Muna nan tare da shi da ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Gwaram Alayhi Ismaila ɗan Kurgui. Saboda haka ana ta yaɗa jice-jicen 'yan jam'iyyar PDP suna barin PDP suna tafiya wata jam'iyyar.
Mu muna nan a jam'iyyar PDP, irinmu da 'yan boko da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da malamanmu masu addu'a wanda suka san me Sule Lamido ya yi mana a ƙaramar hukumar Gwaram, muna nan tare da su, ba gudu ba ja da baya.
Ana ganin kamar jam'iyyar PDP yanzu ba yayin ta ake.
Ai yanzu mu jam'iyyar PDP, mu da mu babu wani maganar yayi, ya wuce yayi, yadi ne mai kyau gyararre, in ka ƙi shi ma sai ka neme shi. Kuma mu muke cin zaɓe a ƙaramar hukumar Gwaram cikin yardar Allah, kuma mu ake tsoro. Duk wanda kaga ya bar jam'iyya gidan Sule ya tafi wani hoto, abin tausayi ne, babu abin da zai yi, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. To ina tabbatar ma ya jira, ya jira, ba yanzu ba tukun, ba za mu yanke hukunci ba, ya jira.
Azumin ba ku gaji da shi ba?
Azumi ai ibada ne ta samun lada. Ina zan yadda an yi taɗawwa'i ne na farilla, duk Allah ya yarda ne, to he mai imani ne yake yin irin wannan azumin.
Alhaji Kyauta Gwaram kenan, tsire na gaban wuta a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da matashin ɗan fansho Abdulrazak na Kaka Shuwarin mai lakabin Gaskiyar Lamari. Shi kwa ke yaba gwamnatin jihar Jigawa sakamakon gina wani makeken rumbun ajiyar maganunuwa.
Jiya jiya nan mai girma gwamna Dr. Malam Umar Namadi ya buɗe katafaren sito, wannan gari guda ne wannan sitan wanda za a ijiye magunguna daga kowane asibitocinmu na jihar Jigawa. Nan za su sai magunguna yadda za su je magani mai kyau, ba sai ka je kemis ba, ba sai ka je wani gun ba ka sai magani gurɓatacce. Akwai ingantaccen magani. Wannan hassasawa ce ta kwamishinan lafiya Dr. Abdullahi Muhammad Kainuwa, wannan daga zuwansa kwamishina a ma'aikatar lafiya ya sa aka gina wannan sito da sahalewar mai girma gwamna, aka zuba magani katafare, aka yi hukuma su kutum wacce aka ɗauko pharmacist Nasiru Hassan Alhassan, wannan aka bashi general manager a wannan guri. Kuma alhamdulillah jiya nan mai girma gwamna ya buɗe. Saboda haka muna kira ga asibitocinmu na jihar Jigawa ranka ta kaf su manya da ƙanana, a dinga zuwa ana sayan magani a gurin Jifama, wannan yake ingantaccen magani ne don kyautata lafiyar al'ummar jihar Jigawa. Don haka muna yaba wa mai girma gwamnan jihar Jigawa, saboda ina ka tahi talakan Jigawa, ina za ka talakan Jigawa. Don haka aka hassasa wannan abu, suka zauna da Dr. Abdullahi Kainuwa kwamishinan lafiya ga babban sakatare a ma'aikatar lafiya Dr. Kabiru Chamo, aka hassasa wannan abu, kuma aka ɗauko ƙwararre wato pharmacist Nasiru Hassan Alhassan aka ɗora a matsayin janar manager na wannan Jifama ɗin.
Abdul Razak na Kaka Shuware ke da mai lakabin Gaskiyar Lamari. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Rabiu Magabi ke shawartar al'ummar jihar Jigawa da su ci gaba da yankar katin zaɓe domin ƙuri'arka 'yancinka.
Muna so mu ƙara gode wa Allah, sannan mu jinjina wa gwamnatin mai girma Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi, duba da yanayin yadda ake ta tattaɓa ko'ina domin a tabbatar da cewa al'umma sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan jiha ta Jigawa. A sakamakon wannan, ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'umma, musamman mutanen al'ummar jihar Jigawa, dangane da wannan kati na jam'iyya da ake karɓa. Ina so in yi jan hankali ga al'umma, musamman 'yan uwana mutanenmu na ƙauyuka, da cewa lallai ku jajirce ku karɓi wannan kati na jam'iyya, domin karɓar wannan kati yana da matuƙar muhimmanci, domin akwai alkhairai da dama da zai biyo bayan wannan karɓar katin. Domin idan ba karɓa ba, irin wayannan alkhairai da kaɓakin arziki da gwamnati ta tanada, kaga idan aka zo kai baka cikin tsari.
To amma sai da katin jam'iyya in dai wannan romo ne mutum dai yana da katin zaɓe?
To ai Alhaji, abin da ake faruwa, ita gwamnati tunda kaji ta ce a karɓa, to akwai tanadin da ta yi na alkhairi, amma lokacin a faɗi tanadin ne bai ba.
Amma kowace gudunmuwar kuka bayar dan ƙara al'umma ƙwarin gwiwa ɗin?
Ai Alhaji, in dai a jihar Jigawa mutum yake, a komai surƙuƙin ƙauyensu, in dai yana da kansila ko ciyaman na local government, ya san ana yin ƙoƙari wajen yanda ake tabbatarwa cewa al'umma sun samu nutsuwa da ci gaba a wannan jiha, domin gwamnan jihar ce a gabansa, ba gwamna ne da ya zo don ya tara dukiya ko wani abu ba. Abin da yasa muke kira ga al'umma cewa a je a karɓi wannan kati na jam'iyyar APC. Wannan kati yana da tarin alkhairi da sannan gwamnati ta yi tsare-tsare iri da dama. In ma ƙauyen ku yayi nisa da local government ɗinku, akwai wakilai da ake turowa duk mazaɓu suke shiga su ɗauki bayanan mutum kuma su je su kai local government. Idan bayanan ka ma ya cika daidai, babu wata matsala a ciki, baka da buƙatar ma sai ka je local government.
Rabiu Magabi kenan. Wanda da haka za mu tsallaka jihar Kano domin ɗauko kalaman Malam Rabiu mai kayan miya Awa Zara, wanda shi kuma ke ba gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Sakamakon ayyuka da yake gudanarwa a lunguna da saƙon jihar Kano.
Mu tsakani da Allah, mutanen ƙauyukan jihar Kano mun fiddare da aikin gwamnati kwata-kwata da dai mu gani a makotan mu jihar Jigawa. Gwamna ya yunkuro domin a iya ƙaramar hukumar ta kai ya ba da ayyuka da yawa. To amma muna mai girma gwamna godiya, kuma Allah ya saka mata da alkhairi. Mu muna cikin matsalar hanya da kuma wutar lantarki. Muna iyaka da Jigawa ne. Abubuwan aikin gwamnati na karuwa, ci gaba ɓangaren makarantu, wutar lantarki da hanya mai kyau da dai mu gani a Jigawa. Amma yanzu ikon Allah, gwamna da ya zo ya ba da aiki, ya ba da ayyukan hanya. Misali, ya ba da aikin hanya daga kwanar hukuma zuwa Awazara zuwa bakin gada, auzarori ne guda uku. Na farko gun nan dai ba iya garinmu muke noman rani ba, akwai garurruka nan daga Kacako ta kai har cikin garin Dutse akwai masu yin ayyukan noman rani domin Allah ya gunan ni'ima, amma kuma fito da amfanin gonar shi aiki. Abinda muke kira da mai girman gwamna, dan kwangilan nan kwata-kwata ba zai iya aikin nan ba. Idan ka ɗauka irin ayyukan da ake a jihar Jigawa, ka je ka gani aikin hanya a karkara, don ka zo ka ɗauka irin biliyoyin kuɗin da gwamna ya ware a gidan gwamnati ya ba da aikin nan, to dan kwangilan nan wasan yara. Na farko ku aikin nan ba wanda wani gurin inda ya kamata a yi hannu biyu hannu ɗaya aiki shi ba zai buɗa ba, ba zai biya diya ba. Na farko kenan. Akwai tuka-tukan mu wanda an fi shekara 20 ana ɗiban ruwa gurin nan, da ya zo hanya ta zo ta gurin ya zo aka binne tuka-tukan nan ba ruwan. Kuma gun a ka'ida fa a aikin gwamnatin jiha wai a ce wai jifa an raba uku a hanya. Wallahi tallahi malam ɗan jarida, idan ka je yanzu nan ka gani, in ka sara fatanya wannan ake ruwa da ita, wallahi ka taurere ba conversation a hanyar nan, ba lambatu gefe da gefe, hanyar wani gurin hannu ɗaya ne, in ake ruwa ɗaya ya ɗaga ƙasa mafi yawa gurin da ake.
Malam Rabiu mai kayan miya Awa Zara kenan daga ƙaramar hukumar ta kai ta jihar Kano. Wanda da kalamansa ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya a madadin abokan aiki Aminu Umar Shuwa Nura Garba. Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.